Ahlaha kanu zalimin. To sai wannan ya ba Annabi Ibrahim tsoro, ya ce a sai ko a cikin garin akwai Lut, annabin Allah ne, dan uwana ne. Yana garin, in kuka halaka garin har da Lut kenan. To shine ya gaya musu aya ta gaba, ya ce me?
قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Qala inna fiha luta. Qala sai ya ce to ai Lut yana cikin garin. Shin wa yake wannan magana? Annabi? Dama manzannin wurin shi suka je. Domin Allah ce walamma ja'at rusuluna Ibrahim. Lokacin da mala'ikunmu suka je gun Annabi Ibrahim suna cewa ka yi farin ciki, ai za mu halaka mutanen alƙaryar nan saboda ɓarnarsu. Ya ce a'a, to ai a cikin garin akwai Lut. Shine qala inna fiha luta. Qalu sai suka ce da shi nahnu a'lamu biman fiha. Ai mun fi kowa sanin waɗanda ke garin. Su ake ba shi amsa? Na'am? Sai suka ce nahnu mu a'lamu, mun fi kowa sanin man fiha wanda ke ciki. Ai dama ba za mu yi gaba ɗaya wato rubdugu a yi zubar gado ba, shi za mu cece shi ai. Ai shi annabi. To sai ya samu kwanciyar hankali. Lanunajjiyannahu wa ahlahu, shi za mu tsamo shi, za mu cece shi, shiwa. Yawwa. Ba shi kaɗai ba, wa ahlahu, shi da iyalan shi gaba ɗaya, illam ra'atahu, banda matar shi, ita ja'ira ce. Matar shi muguwa ce. Annabawa biyu sun gamu da miyagun mataye, da Annabi Nuh da Annabi Lut. Dai ana kiranta kowa liha, muka ce kuma menene da sunanta, na ai kafira ce. To ita matar Annabi Lut sai ya zamanto yaya gafata malam, ba karatun maza mane. Qala inna fiha lutan, sai ce a cikin garin akwai Lut. Kun ga ƴan uwantaka tana da kyau. Ko ke ba za ki so mugun abu ki sami ƴar uwarki ba. Shi ya je faɗakarwa ne, Annabi Lut ya je ya iyar da saƙo, to kuma ga mugun halin su, Allah ya turo mala'iku a dirkake garin. Lutu na ciki, Ibrahim na wani ƙauye, inna fiha luta. Sai suka ce nahnu a'lamu man fiha, mun fi kowa sanin waɗanda ke ciki, za mu cece shi, shi da iyalin shi, in ban da matar shi. Shi uma ce da ita ake haɗa baki, idan ta ga samari a garin sai ta je ta gaya musu, ku zo, ku zo, ku zo, ga samari sun zo waɗanda kuke nema. La ilaha illallah. Shi yasa mace ta kirki alkhairi ce, ko mace ta banza bala'i ce. Haka shi ma miji na kirki alkhairi, na banza fitina. Ku nema ma 'ya'yanku mata mazaje na kirki, kuma ku nema ma ainihin 'ya'yanku mataye na kirki. Allah ka samu dace. Ya ce banda matar shi, kanat, ita ta kasance minal ghabirin. Menene ghabirin? Waɗanda za a bar su cikin azaba. Banda ita. Ashe kenan zama da mutumin kirki ba zai maka amfani ba idan baka yi aikin kirki ba. Haka ne? Yawwa. Annabin sa zai ke cewa, yake ce na Fatima, ya ce Fatima, wallahi ki bi Allah, Ba zan miki maganin komai gun Allah ba. A'a, ka duba. Yace da Fatima 'yar Muhammadu za ta yi sata, wallahi da na yanke hannunta. Ashe kenan magana ce ta ki bi Allah kawai. Aya ta gaba.
ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين.
ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كان من الغابرين. Lokacin da manzannin suka zo gun Lot, domin daga gun Annabi Ibrahim sai suka ce to za mu tafi gari. Ba ce da Annabi Lot maza maza ka taso, yana gari. Suka bar gidan Annabi Ibrahim a Filistin. Shi kuma yana kusa da kogin Jordan a garin Sodom da Amora. A turanci suna kiransa Sodom and Gomorrah. Saboda sai suka tafi. To da suka zo wurin, Lutu da ya gansu suka zo malam a sifar samari kyawawa, sai tsorata. Ce matata mai sharri ce, za ta gaya musu abinda ba na so zai faru. Shi ne ma'ana wato si abihim, sai aka munana mai tunani game da su, sai tsorata. Wa daqa bihim zar'a, ya kuntata, ya ce kash, ni gashi bani da ƙarfi in kare ku daga miyagun mutanen garin. Ya samu kan cikin damuwa da kunci. Wa qalu, sai suka ce mishi, suwa? Suka ce la takhaf. Ku fassara min la takhaf me kenan? Kar ka ji tsoro. Abinda kake tunani ba za su iya maka ba. Kar ka ji tsoron komai. Wala tahzan, kar ka yi bakin ciki. To kaga sun bashi abinda ake cewa garanti ko? Inna munajjuka wa ahlaka illa imra'ataka kana min al-ghabirin. Mu munajjuka, za mu tsamar da kai in aka yi musu azaba, banda kai za a ɗauke ka cak, shine munajjuka. Kai kaɗai a'a, wa ahlaka da iyalanka. Ha, to ai matan mutum ba iyalin shi ba ne? Sai aka ce banda matarka, illa imra'ataka, banda ita. Kanat ta kasance min al-ghabirin, cikin waɗanda za a bar su ko cikin halakakku. Kuma abin da aka yi kenan. La ilaha illallah. Aya ta gaba.
إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Inna munziluna ala ahli hadhihi alqaryati rijzan bima kanu yafsukun. Mu za mu saukar wa mutanen wannan garin, wannan garin, wani gari kenan? Garin Annabi Ibrahim? Garin wa? Ya sunan garin? Sodom da me? Burge ɗayan ba? Sodom da Amura. Amura. Sodom and Gomorrah. Haka suke ce. Mu za mu saukarwa mutanen wannan gari wato rijizan minas sama. Rijiz, azaba daga sama. Azaba. Saboda me? Bima kanu yafsukun, Saboda fasikancin da suke yi. Ci gaba.
ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون. Allah ce hakika mun bar wata aya a garin. Allah ya halaka su. Kuma lokacin da za a tashi halaka su da asubahi a wata aya Allah ce da annabi Lut, mala'iku suka ce ka bar garin, ka bar garin da asubahi. Inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib. Lokacin halaka su da asubahi ne, ka fita fita ya Lut, ka bar garin. Domin idan Allah zai halakar baya barin manzo ciki. In kuka kalli tarihin Annabi Salihu da mutanen shi, su waye mutanen shi? Wa ila thamuda akhahum saliha. To su ma samudawa da aka tashi halakar da su, Annabi Salihu baya garin. To da haka sai aka ce da annabin Allah Lut, ka bar garin. Aka ce wala yaltafit minkum ahadun, kada ku waiga. Matar shi ta bi shi, ashe munafuka ce. Da ta ji ƙaran mutanen garin an fara su ta ce ya jama'ata, mala'iku suka cafke ta. Ya jama'ata, munafukar Allah. Malam sai da gargazar tsawa ta yi daga daga ita a kalam aka kai ta jahannama. Dama an ce illa mar'ata kana min al-ghabirin. Shi yasa kar ka zama aboki ga mai aikata sharri. Abokin ɓarawo ɓarawo. Karki zama ƙawa ga mai gulma, musamman a wannan wata. Karki zama mai cin amana. Ana adashi, ke ce uwar adashi, a tattara kuɗi ki ruga ki bar gari da kuɗin mutane. Wannan matsala ce. Miji ya aje kuɗi, a yi ta taɓe-taɓe ana nema a cikin aljihu, da an samu kuɗi sai a kwashe, ai mukus. To haramun ne. Kin ce za ki je awon ciki, ya baki kuɗi misali 20,000, duka duka kin kashe 5,000, ina 15 ɗin? Sai kika ce wallahi mai gida ai abin har 30,000 ma na kashe. Mumina za ta yi wannan? Ba za ta yi ba. Ina ba ku misali ne kawai. To ya kamata a kiyaye. Ko a gida yaro uwar shi ba ta gidan, ko dai ta bar gidan ta aure wani wuri, ko ta mutu, sai kuma a sa mai ƙahon zuƙa bayan gidan uban shi ne shi. Matan da ke irin wannan su ji tsoron Allah, su kiyaye. Ina ba da misalai. Miji ya sha wahala ya nemo abin cefane sai a dangwarar da shi, sai ina ruwana. Kar ku yi haka. A zo neman ‘yarku, ƙanwarku a gida, sai ku fara zaɓe. Waye ke da mota mai kyau, waye ke da kuɗi. Wannan jahilci ne. Misalai nake ba. Ko kuna sayar da kaya sai ku cakuɗa mai kyau da mara kyau. To wannan zai kai ga wannan mummunan hali. Ko ki ɓata lokaci a talabijin awa 3 kina kallon wasan kwaikwayo, kina kallon gidan Badamasi da wani kwana 100 ko kwana 1000 ne ne? Oho. Ko amfani me zai miki? Hatta wasu katun da kuke sa ma yara irin su Tom and Jerry na Disney, Akwai marasa kyau. Ko Umar an hana da kuke samu yara, wani ya kusa da na musulunci, amma sukan sa lafuzza da ba masu su. Amma ya fi ku dinga sa ma 'ya'ya Tom and Jerry. Wannan na faɗa ne kawai in ƙulla alaƙa tsakanin saƙon da wani ɓangare na halin da muke ciki. Ka karanta inna munziluna?
Na'am.
Hmm?
Na'am.
Inna munziluna ala ahli halqat hal qarya. Allah ce mu mun saukar ala ahli hadil qaryati rijzan minas sama. Mun saukar musu da azaba saboda abin da suke yi. Walaqad tarakna, ka karanta ita ma? Walaqad tarakna minha ayatan, mun wanzar da aya kuma a cikin wannan ƙasar. Bayyinatan, aya ga ta nan ƙarara, liqaumin yaqil, ga masu hankali. To wace aya ce? Shine ai akwai wani kogi da ake kira mataccen kogi. Malamai suka ce ita ce ayar. Ko Google kika shiga, inda kina shiga internet, ki nemi Dead Sea, kogi matacce. Shi kogin ya mutu, kifin shi baya amfani. Malamai suka ce kogin yana kusa da garin Annabi Lot wanda suke wannan mummunan aikin. To sai Allah ya bar wannan a matsayin aye fishe da wurin, har ma kifin wurin baya amfana. Aka kuma ce mutanen garin lokaci-lokaci sai su dinga jin cundum cundum faɗuwa. Suka ce duk wanda ke wannan mummunan aiki na neman maza, to ko ya mutu mala'ikun azaba sukan jefa gawar shi a wannan ramin ne. Suka ce ita ce ayar da Allah ya ce ya bari a wurin. Walaqad tarakna minha ayatan bayyinatan liqaumin yaqilun. Allah ka tsare mu. An ƙara magana kan Annabi Lut kenan, sai kuma annabi na gaba. Na'am.
وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba. Allah ce to mun aika da Shu'aibu, mun aika musu ɗan uwansu shine Shu'aibu zuwa garin Madiyan. Annabi Shu'aibu malamai suna kiransa kakakin annabawa, khatibul anbiya. Yakan yi maganganu da yawa saboda Allah ya ba shi fasahar harshe. Haka ake ce da shi khatibul anbiya. To garin da aka aike shi ana kiran garin Madiyan. Inda za ka nemi Madiyan a yau, ina za ka same ta? Inda ke ɗalibin karatun geography ne, ka nemo inda Madiyan take. Zuwa ga Madiyan mun aika musu da ɗan uwansu. To me yasa aka ce ɗan uwansu? Bayan innamal mu'minuna ikhwa, mu'mine ne ƴan uwa, su kuma kafirai ne. To ya aka ce ɗan uwansu? Sai suka ce ƴan uwantaka a iri biyu ne. Akwai ƴan uwantaka na ƙasa ɗaya. Bisa wannan idan kika ce wata Kirista ƴar uwarki ce, sai mu ce a Najeriyance ba, amma a imani hiya kafira wa anti mu'mina. Kaga da bambanci. Kuma ya ce afa naj'alul muslimina kal mujrimin malakum kaifa tahkumun. Saboda wannan ƴan uwantaka ta fuskar gari ɗaya ne kawai. To mun aika wa mutanen Madiyan da ɗan uwansu Annabi Shu'aibu. Faqala, sai ya ce, ya qaumi, ya ku mutane na, u'budullaha, ku bauta wa Allah, warjul yawmal akhirah, ku ƙaunaci ranar ƙarshe, wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kar ku yi ta'asa a bayan ƙasa kuna masu fasadi. Ci gaba.
فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Fakazzabu, sai suka ƙaryata shi, shiwa suka ƙaryata shiwa Annabi Shu'aibu. Wannan suna Shu'aibu Bahaushe kan ɓata sunan sai ce me? Shaibu. Wannan Hausa ce, amma asalin sunan Shu'aibu. Kamar da Bahaushe sunan Ibrahim sai ce me? Sai ce me? Ibro. Ko me? Ko Iro. Gaskiya ne, wannan Bahaushe ne ke wannan, amma sunan da ya gashi. Saboda haka mun aika da Shu'aibu zuwa ga ‘yan uwan shi a Madiyan, ya ce ya ku mutane na, u'budullaha warju yawmal akhir, ku bauta ma Allah kuma ku ƙaunaci ranar lahira. Wala ta'afaw fi al-ardi mufsidin. Fakadzabu fa akhadhat fa asbahu fi darihim ko jathimin. Sai suka ƙaryata shi, sai arrajafa, wato girgiza, su aka halaka su shi, sai ta cafke su, suka waye gari fi darihim, a cikin gidajensu, jathimin, agugofa ne sun mutu, agugofa ne akan gwiwa duk sun mutu. La ilaha illallah. Sai kuma me?
وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Allah ta'ala ce fakazzabu, sai suka ƙaryata shi, suka ƙaryata Annabi Shu'aibu, fa akhadhatuhum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin. Mun karanta wannan ko? Sai Allah ce wa adan, ga kuma adawa. Su waye adawa? Wa za ta gaya min adawa mutanen annabi waye? Annabi la ku tuna mana. Samudawa su ne mutanen Saleh. Adawa fa annabi Hud, gaskiya ne. Su suna zaune ne a wuri mai rairayi a yankin Hadramaut da kuma yankin Iraq. An gane ko? Yawwa, su ana kiransu al-Ahqaf, yankin da suka zauna kenan. Da Adawa da Samudawa, waɗanne ne suka riga wasu zuwa? Adawa sun riga, Samudawa suka zo daga baya. Su ne Samudan al'ula, su ne Ad. Mutane ne masu sabka-sabka. Mutum ɗaya tsawon suka kamar falwaya ta lantarki. Kuma ɗaya sai shekara kusan wane? Sai shekara 400, 500 a raye. Ɗaya aka ce sai tafi yana ɗan shekara 80 amma bai daina ɗaura bante ba, matashi ne to. To kun ga ashe mutane sun wuce. To da Adawa da Samudawa, wa qad tabayyana lakum min masakinihim, ai sakamakon azabar Ubangiji ya bayyana gare ku daga masaukansu, ku bi ta gidansu man, ai za ku gani ai. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan ya ƙawata musu miyagun ayyukansu, fasaddahum 'anis sabili wa kanu mustabsirin. Sai shaytan ya kautar da su gabarin hanya, kuma sun kasance suna da basira, sun gani ƙara. Sauraka Allah ta'ala sai ya kama su. Ina ganin sai mu je mu sami daidai aya ta 40 sai mu tsaya ka sai ku tashi masalul ladhi. An gane ko? To bismillah.
وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Wa qaruna wa fir'auna wa haman, ana ba ku jere ne na mabarnata da abin da ya faru da su. Allah ce ga Qarun, shi wajen kuɗi ya shahara. Wa fir'aun, ga fir'auna, shi kuma wajen mulki, shi ne ake kira Ramses Thani, Ramses the second, shi ya ce shi Allah ne. Don ya ce ana rabbukumul a'la, don ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ya wuce iyaka. Fir'aun, to Allah ce wa Qarun, in kuɗi kake ji to Qarun ya wuce. Wa Fir'aun, in mulki ne Fir'aun. Suka ce Fir'aun sai shekara 40 ko mashaƙo bai taɓa yi ba. Shekara 40 cur. Ke za ki shekara 3 ba ki ɗan gamu da rashin lafiya ba? Musamman wannan zamani? Saboda Allah ya jarraba shi kawai. To da Qaruna da Fir'aun wa Haman, shi kuma minista ne na hannun dama, kuma boka ne. Allah ce duk gasu sun wuce. Walaqad ja'ahum Musa bil bayn fastakbaru fil ardi wama kanu sabiqin. Lalle Musa ya zo musu da hujjoji, suka yi girman kai a ban ƙasa, wama kanu sabiqin. Ai ba su tsere mana ba, mun cafke su. Mana ya ku kafiran yau kuma da hankali. In mulki ne ba ku kai su. Fir'auna shekaru aru aru, na gaya muku sai shekara 40 suka ce bai taɓa ciwo ba. Amma a kogi Allah ya nutsar da shi a Misra. In kana yawo a Cairo, a ainihin Alkahira, ga kogin nan da ake kira the Nile, kogin Nil, a nan Allah ya nutsar da shi. Allahu Akbar. Fakullan
فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Fakullan akhadna bi dhanbi. Kowanne daga cikinsu, da Qarun da Fir'aun da Ham, kowanne Allah ce mun cafke shi, mun kama shi a dalilin zunubin shi. Faminhum, cikinsu akwai wanda man arsalna alaihi hasiba, muka aika mai da tsakon kwani na azaba, irin su adawa ke su kawai missile ne daga sama, duwatsu kawai rattatattatata, da haka duk Allah ya kashe su, saboda babu wanda ya san rundunar Ubangiji in ba shi ba. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Cikin su akwai man akhdhatu sayha, ƙara ce kawai mala'ika ya musu ƙara suka kasance a bushe. An gane ko? Wa minhum man khasafna al-ard wa minhum man khasafna bihi al-ard. Cikin su akwai wanda ƙasa ce ta shafe shi, kamar Qarun. Qarun yana takama da kuɗi malam, sai Allah ce ƙasa kama shi. Annabi Musa ne kuma ya faɗa, ya ce khudhihi ard, sai ƙasa ta riƙe mai idanun sawu, idanun ya nutse a ƙasa. Yana gani kamar wasa. Ya ce ya ardu khudhi, kama shi, sai ƙasar ta kai ƙwauri, sai ta kai gwiwa, har Allah ya shafe shi. La ilaha illallah, la ilaha, hasbunallah. Wa minhum man aghraqna, cikin su akwai wanda muka nutsar da shi, ruwa ya shanye shi. Wakin Fir'aun. Ai shi Fir'auna lokacin da Annabi Musa ya bar Misra zai tafi Baitul Maqdis, sai Fir'auna ya bi shi da gudu. Suna zuwa sai ga kogi ya tare su. Suka ce ya annabin Allah, ga abokin gabanmu a bayan Fir'auna ya fafaro mu, sannan ga kogi a gabanmu, ya za mu yi kenan? Sai ce kalla inna ma iya rabbi sayahdin. Take it easy, Ubangiji na zai shirya da. Allah ce ɗauki sanda ka daki teku. Kun taɓa gani haka? Yadda ki teku sai ta dare biyu.
Fanfalaqa fa kana kullu firqin kat-tawd al-azim wa azlafna thumma al-akharin. Annabi Musa malam sai wuce. Kogin ya dare malam, ga ƙasa, la ilaha illallah. Musa ya wuce shi da mutane shi. Shi kuma su gaɓo shimago Fir'auna ya taho yana wani takama dukui dukui dukui. Wai da ya zo ya ga teku ya ce, teku ta ga Allah ta dare, ka sani ai. Wai saboda shi ne ma tekun ta dare. Ka san gaɓo ne fa? Na nuna ma sarki kuwa. Ai sai da ya shiga tsakiya, sai dawa mala'iku ne suka sa fuka-fuke suka tare ruwan. Allah ce ko ɗage, suna ɗagewa ainihin game da gaman shi. Ruwa sai cinye shi. Daga ne ce, la ilaha illa, aka ce yanzu al'ana wa qad asaita qablu wa kunta min al-muslimin, aka ce ina ka makara. Shi yasa kar ka makara game da tuba. Nan ruwa ya cinye shi. Mutane suka ce, to ba shi ne Allah da aka ce ba, eh, to Allah kuma a ce ruwa ya cinye shi? To kaga masu hankali kenan. To shine aka ce da ruwa ya cinye Fir'auna, sai suka ɗauki domin sai kogin ya turo gawar shi a gaba, suka ɗauki gawar suka je suka sa mata wani mai don kar ta lalace suka aje. Wasu na cewa har yanzu nan gawar na nan a aje a gidan tarihi a Misir. Allahu alam. Amma Allah ce falyawma nunjika bi badanik, yau za mu cetar da kai da gangar jikinka. Litakuna liman khalfaka aya, dan ka zama aya. To kwanaki ana ta yawo da wani hoto, an ce hoton Fir'auna ne. Mu dai Allah ya nutsar da shi, shine kuma Allah ke gaya mana cikin su akwai wanda agharaqna, muka nutsar, muka halakar. Wama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum mai yadhlimun. Allah ce a Allah bai zalunce su ba, sun kasance suna zaluntar kansu ne. To ƴan uwa masu girma, a nan za mu tsaya. Eh, kun fahimci tafsirin ko? Ko mu ƙara ne? A ƙara? To ai ba ku haddace abin da na faɗa ba. In kuna son in ƙara to sai kun amsa min tambayoyi. Ai sai mu ƙara daga nan zuwa 12 ko? Eh, to amma ai kamar za ku je ku shirya abincin buɗe baki sai la'asar? To, ku masu ɗauka a waya, kun samu cikakke? Ko mu ƙara zuwa kan izo? Mu ƙara? Kamar sai kun amsa min tambayoyi in kuna son mu ƙara. Kun amsa tambaya zan ƙara. Tambaya ta ta farko, wane ne khalifan farko na manzon Allah? Sayyidina? To rubuta, sun ci ɗaya, rubuta. In kun amsa guda 10 za mu ƙara. Eh, tambaya ta biyu, wace ce matar manzon Allah ta biyu? Nana, ba su zero sun faɗi. Sauda. Ai to abin da kun faɗa ai kun faɗi. Eh? To dai wata a'a ina zuwa watan rahama ne, ai rahama, ka ba su sun ci. Amma tambaya ta gaba ku amsa. Wace ce ta yi wannan magana ɗin? Ta ce wayyo Allah, ina ma na mutu, madadin a ce zan je gari da ɗa kuma ba ni da aure, ina. Masha Allah, ba su maki sun ci. To, tambaya ta gaba, wane ne, wace mace ce ta ƙarshe tana rasuwa matan annabi sun ƙare? Wannan ba sai kun yi bincike sosai. Wace ce matar annabi ta ƙarshen rasuwa? Daga ita duk sun ƙare. Zan ba ku ABCD ku ɗauki ɗaya. Alif, Ummu Salama. Ba'un, Nana Aisha.
Ta'un, Nana Zainab Makhzumiyya. Nana Zainab Makhzumiyya. To kun faɗi. A ita bace. A ita bace. Ba ita bace, ba Aisha bace. Na'am? A to ai dama dole ku ɗauke ta tunda duk sauran ba su ba ne. Ita ce Nana Ummu Salma. Eh. Ita ce Ummu Salma al-Makhzumiyya. Ita ce tana rasuwa matan Annabi sun ƙare a duniya. Sallallahu alaihi wasallam. Sun samu tambaya nawa? Hmm? Wanda suka ci nawa? Uku. To, ku gaya mana wace sura ce a Ƙur'ani ake kiranta Suratul Qital? Mu koma Ƙur'ani, Suratul Qital akwai asalin sunanta, amma kuma ana kiranta Suratul Qital. Bari ba ku misali. Suratul Rahman ana kiranta amaryar Ƙur'ani, Arusul Qur'an. To akwai surar da ake ce mata Suratul Qital, kuma akwai asalin sunanta, wacce ce? Na'am? Muhammad, da kyau, ba su. Tsakanin suratu wal adiyati da suratu qul a'udhu bi rabbil falaq da suratu inna a'tainaka, wacce ce babu harafin mim a ciki? Ku yi tunani da kyau. Na'am? Wanda babu harafin mim ciki. Wal adiyati dafa falmu'a akwai mim ciki. To ku karanta mu ji. Fasalli li rabbika inna shani'aka. Kun ji mimun ciki? To kun ci. Biyar kenan ko? Ɗaya aka faɗi ko? To shi kenan. Wani mala'ika ne ake kiran shi Ruhul Qudus? Ruhu cikin mala'ika. Mala'ika Jibril, gaskiya ne. Sahih. Wace aya ce a ƙur'ani tafi kowace aya tsayi? Am? A kyau, ayatul dayn. Aya mai lamba nawa? Maza maza ku duba, ku duba. Aya ta nawa lamba? Ah. Ku duba mana, na yadda ku duba. Ku duba, ku duba. Da kyau, 282 ko? Haka ne. Ita ce ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Ita ce. Ta fi kowace tsayi ko? To. Kun samu nawa? Takwas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato duk wanda ranar yin azumin mutum ya zo, to kada ya yi kaza kaza kaza, abu uku. Me ya faɗa? Ku gaya min ɗaya cikin abin da ya ce. In dai ranar azumin ka ta zo, a kul kai kaza kaza kaza, uku, ɗaya nake so ku faɗa. Ba sai kun kawo larabcin ba, da Hausa kawai. Kafin na ƙirga biyar ku faɗa, ma ka ba kun faɗi. Ɗaya, biyu, uku. Mamaita? Ya ce idan ranar azumin ɗayanku ta yi, kada ya yi kaza, kaza, kaza. Abu uku, to ku faɗi ɗaya kawai. Kada ya yi, kada ya yi, ya salam, ya jama'a, kada ya yi mai kare ci kare sha?
Tuna ma zai ce sha ne? Kana azumi ka cika sha? To bari in taimake ku, kada yayi batsa. Fala yarfuth wala yaskhab wala yajhal. Aka karanta hadisi ne? Ya Allah. To yanzu kun ci ko kun faɗi? Ku faɗa da kanku. Kun ci? Ku faɗa, kun ci ko kun faɗi? To tunda kun yi gaskiya, kun ci. Ai Allah na son gaskiya ko? To, nawa kenan? Tara. Sura tambaya ta ƙarshe. Ku gaya mana. Wannan tambaya tana da 'yar wahala gaskiya. Kuma zan gaya muku. Allah ya sa ku amsa. Wani sahabi ne annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bashi fiffike guda biyu yana tashi a aljanna. Ya Allah. Yaƙi ya je, kafirai suka sare mai hannu, bai yi raki ba, ya je garin, barin ƙarisa hajiya, ya je garin ɗauko takobi aka sake sare mai hannu. Ya rungume tutar annabi suka raba shi biyu. Ba Talhat ba ne, wani sahabi ne? Ko amsa sai mu ƙara tafsirin. Ba shi ba ne. Jafar, Jafar ibn wa? Jafar ibn Abi Talib shi ne. Kai, kun kyauta ƙwarai da gaske. Mun samu nawa? To, an rama ƙarisa mana tafsirin.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا.
Na'am.
وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Wannan ita ce aya mai lamba 41. Allah ya ce, Mathalul ladhina ittakhadhu min dunillahi awliya'a kamathalil ankabuti ittakhadhat baita wa inna awhana albuyuti labaytul ankabuti law kanu ya'lamun. Dama sunan suran kenan al-ankabut. Menene Ankabut? Gizo-gizo. Spider net. Gidan gizo-gizo. To Allah ya ce misalin waɗanda suka riƙi wasu ba Allah ba a matsayin iyayen giji, yau ai kamar misalin Ankabut ne. Wa inna awhanal buyuti, duk cikin gidajen duniya mafi rauni gidan gizo-gizo. Gidan gizo-gizo ko iska kika hura sai ya wargaje. To shine Allah ke ba da misali, a riƙi wani ba Allah ba abin bauta. To in dai gidan gizo-gizo zai baki kariya daga ruwa, to wannan gumakan za su ba da kariya. Zai ba da kariya? Abadan, abadan, abadan. Wannan kyakkyawan misali kenan. Law kanu ya'lamun, inda sun sani. Gizo-gizo na da gida guda biyu. Yana da gida iri biyu. Akwai gidan da yake zaki gan shi kamar saƙar mai, kamar mara. To nan ne yake farauta. Allah ya bashi wani irin zare a ciki. In ya ga dabba sai ya je, sai ya kamo ta, sai ya janyo, sai ya zuba mata ruwa. Ruwan akwai dafi, sai ya kashe ta. Shi kuma asalin gidan shi za ki gan shi da ɗan duhu-duhu, amma fa zare ne, kina sa tsinke sai ya wargaje, amma kuma ne yake zama. To sai Allah ya ce misalin waɗanda suka riƙi alloli ba Allah ba, kamathalil ankabuti wa inna ahun Ankabut. Mafi raunin gidaje, gidajen Ankabut, da mutane sun sani. Inna Allah
إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم.
Inna Allah ya'lamu. Haka ne?
Na'am.
Ma yad'una min dunihi min shay wa huwa al-aziz al-hakim. Ai Allah ya san abin da mutane ke kira koma bayan Allah din na abubuwa. Ma'ana duk wanda yake kiran wani gunki zai bauta mai, to ai Allah ya sani.
Wanda ya bauta ma dutse Allah ya san shi, wanda ya bauta ma tsuntsu Allah ya san shi, wanda kuma ya bauta ma Allah tsakani da gaskiya Allah nan ma ya san shi. Kun gane ko? Saboda kada mutum ya bauta ma wani ba Allah ba. Allah shine al-azizu, buwaye shine aziz, mabuwayi, al-hakim, gwani. Ci gaba.
وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها.
Tsakaninki da Allah ɗa'a kawai. Kar kai wata ƙafafa ne ɗan annabi wani. La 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 la. Inna akramakum indallahi atqakum inna Allah alimun khabir. Saboda Allah ya ce ana buga misalai ne ga mutane. Wa ma ya'qiluha illa al-alimun, ba masu hankalta in ba masu ilimi ba. Allah ka samu hankalta. Khalaqallahu samawati.
خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Khalaqallahu samawati wal ard bil haqq inna fi dhalika la'ayatan lil mu'minin. Allah shine ya halicci sammai da kuma ƙasa bil haqqi, ba fa da wasa ba, shine bil haqq. Ko ya ce wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Ba ma halicci sama da ƙasa dan wasa ba. Law aradna an nattakhidha lahwan lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin. A cikin suratul anbiya, da dan wasa ne sai mu riƙe a wurin mu. Ɗauka saman nan dan wasa Allah ya ta. Ke kanki dan wasa Allah ya. Ko maciji da kika ga Allah ya yi akwai hikima. Ne dai maciji muguwar halitta ne, amma akwai hikima. Allah komai da kika gani akwai dalili. Zaura ka ce ba mu halicci, Allah ya ce mun halicci sama da ƙasa a bisa gaskiya ne. Sama da ƙasa akwai lokacin da za ta ƙare. Idan sama'un fatarat wa idhal kawakibun tafarat, za ta zo ta dinga bindiga ta dare. Inna fi dhalika la'ayatan, lalle cikin haka akwai aya ga mu'minai. Sai ka karanta kusan aya ta ƙarshe sai mu tsaya a izu ko wala tujadilu. Iqra.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة.
Na'am.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Ma sha Allah. Aya ta nawa kenan? A Qur'ani. Aya ta nawa? A cikin sura ta nawa? Sura ta nawa? 29. Utlu ma uhiya ilayka min rabb min alkitab wa aqimis salat. Allah ce utlu ma uhiya ilayka min alkitab wa aqimis salat. Inna salat, ka karanta abin da aka yi wahayi zuwa gare ka ya Rasulullah na daga littafi, kuma ka tsayar da sallah. Dalili, inna salata tanha anil fashai wal munkar wala dhikrullahi akbar. Lalle sallah na hana alfasha da munkari, kuma ambaton Allah shine mafi girman abu. Kullum ki dinga ce la ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wala dhikra akbar. Bakin ki kada yanke daga zikiri sam, abin da shi zaki shiga kabarinki, shine turarenki a makwancinki, shine alkhairin ki ran fitowa daga kabarinki. Wala dhikrullahi akbar, mafi girma. Ba wai tara gwalagwalai ko wannan alatan duniya ne, babu laifi a tara ta halal, amma ki sani wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Mafi girman abu ambaton Allah. Kuma ambaton Allah iri uku ne. Akwai ambaton Allah a zuci. A zuciya ki ji cewa ke fa baiwar Allah ce, Kuma shi ya halicce zai iya raba ki da duniyar nan kowane lokaci ya gada. Kuma ki riƙe tauhidinsa, ki yadda shi ɗaya ne. Wannan zikirin zuci ke. Ki samu tawakkali a zuci. Ki gode ma ni'imarsa. Wannan ibadar zuci kenan. Na biyu, akwai zikiri da harshe. Karatun da Allah ke karanta, kun ga ai zikiri ne. Kuma in kuka zo shan ruwa, idan kika ce zahaba zama'u wabtallatil uruq, ai zikiri ne. In kika zo fitowa daga gida zaki ce me? A'udhu bika an adilla aw udalla, har zuwa ƙarshe zikiri ne. A taƙaice furtawa. Fatiha in kika karanta, ballantana kila duk kuna karatun Qur'ani yanzu, ya kamata a ce an yi nisa har ma an kai rabi, an kai kafi. Juma'a jibi ko? To ya kamata a ce an sauke. Allah ka ba mu iko haka. Ko ki karanta abin da Allah ya hore miki. Faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Kaga shine zikiri na ce, zikiri kuma na gaba, abin da gaba ke yi. Juya takaddan Qur'ani da kike yi, zikiri ne hannun kike yi. Tunda ai ba kati na caca kika taɓa. Abincin da kike a gida na buɗe baki, hannunki da ke zikiri ne. Ku shiga kicin ku yi girki har ka ji mace ta ƙone da wuta. Allahu akbar. In kin gyara niyya, zikiri kike yi. Kina da lada. Ɗanki da zaki ce kawo riga in sa maka button, sai ki sauke da allura. Ba fata nake ba, amma zikiri ne in haka ya faru. Gaba na zikiri. Ki ɗauki abinci ki ba mai gidanki, ki ma 'ya'yanki wanka, ya'ani zikiri. Haka zikiri kuma na ƙafa, tattaki da zaki zuwa majalisin tafsirin shi ma zikiri ne. Allah kuwa. Shi yasa manyan malamai a baya sun fi sha'awar gidajensu su zama nesa da masallaci, saboda gwargwadon tattaki, gwargwadon mai lada da ke sa. Kuna gani iyayenmu a ƙauye, matanmu a ƙauye, iyaye, sai ka ga ƙauye kaza a ƙasa suke zuwa sada zumunta. Ku shiga ƙauye ku je rugagenmu na Fulani, sai ga malam a ƙasa suna tafiya, ba su gajiya. Shi yasa suka fi mu lafiya wani lokaci. Ku kuwa a gari daga AC sai AC, daga cin ƙwai sai ƙwai. Allah ya ba mu. Sai yawan bacci. Amma za ki ga matan ƙauyen nan cap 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 tafiya ma. Sauka sai ki ga wato komai na sauka, cholesterol na sauka misali. To, lallai ka karanta abin da aka saukar daga Ubangijinka, Ƙur'ani. Akwai waɗanda kullum sai sun yi sauka, kullum. Misali Imam al-Bukhari, an ce kullum daga shafi zuwa shafi kullum. Turka shi. Wasu kuma duk bayan kwana 3. Wani kuma ya sauke Ƙur'ani a sati ɗaya. Wani kuma a sati 2. Wani kuma a sati 3. Wani 4. Wani kuma sai wata guda. Wanne ya fi muku sauƙi? Sauka duk sati? Ko bayan sati 2? Ko bayan wata? Duk wanda aka yi Allah ya karɓa. Amma dai a wannan wata bai kamata a ce azumi ya wuce bai ke sauka ba. Ina jaddada muku wannan. Ya kamata ran da aka ce an ƙara azumi, to kin kai minal jinnati wan nas. Kin samu rabo. Allah ka ba mu. Ki rage yawan hira mara ba amfani. Kar ki sakaci da sallar tarawih. Saboda haka ku tsaye, sannan kuma Allah ce ku tsayar da sallah. Saboda me? Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari wala dhikr akbar. Sallah tana hana alfasha, tana hana munkari. Ambaton Allah shine mafi girma. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allah shine ya san duk abin da kuke aikatawa. Kika shiga ɗaki kika kulle ƙofa, me yake yi? Allah ya sani.
Abin da kai a fili Allah ya sani, abin da ke zuci Allah ya sani. To yan uwa, wannan shine inda za mu tsaya da tafsiri. Da Allah gobin Allah kawo malaman ku da suke yi za su ɗora muku. Kun ga dai mun soke wancan tafsirin saboda muhimmancin Allah ya sa kuma haɗu, kuma malaman da suke yi ba sa, saboda suna da uzuri. Allah ya ƙara muku albarka, ya taimake ku, ya biya muku bukatunku duniya da lahira. Duk abin tsoro Allah ya ajiye mana. Kuna da tambayoyi?